Saboda mata muhimmancin da a gare su ga al'umma yawa gare su. To an da wannan rana ne domin kowace mace tana da dama da iko ta nuna irin gwagwarmayar da ta sha da kuma gogewarta da irin ayyukanta da ta yi da irin kuma wasu wahalhalu da ta shiga kamin ta kai ga cin nasara ga rayuwarta. Kamar yadda kuka sani, mata suna da rauni, amma kuma Allah ya ƙarfafa su ko a cikin Alƙur'ani, don akwai sura sukutun wadda aka sa ma suna Suratul Nisa'i, sura ta mata. Ku kuma maza kun fi kowa sanin muhimmancin mata game da irin zamantakewa da kuke yi da su. Gwiwa ga mata suna da buƙatar sana'o'i da kuma jari sun yi ɗauka ma rayuwata, zan taimake su a cikin wannan mulki da Allah ya ba mu da har ƙare shi, in ga cewa na sami waɗanda su dogaro da kansu da sannan ‘ya'ya mata. Alhamdulillahi, muna kai kuma za mu yi ƙoƙari har waɗanda suka fara suka daina karatu, za mu yi ƙoƙari mu mai da su domin su samu ilimi, musamman na abin da muka so mu tabbatar da cewa yara sun samu ilimi na kiwon lafiya, don shi adda ƙaranci nan gare mu. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an horar da yara domin su ga sun yi karatu na kiwon lafiya domin su taimaki al'umma, musamman ma mata mara lafiya, insha Allahu. Kuma gidan aurenta shi ne rufin asirinta. Waɗanda ke shiga social media suna yin abubuwan da ba su dace ba, kamar social media, har in mace tana son ta ci amfaninta, ta fito da sayar da kayan sana'o'i, ta aza, ta tallata hajarta, kuma za ta samu sayan kayan ga.